Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. A bisa al'adar wannan shiri mukan ɗauko maudu'i wanda ya shafi ma'aurata, inda muke tattaunawa tare da samar da maslaha musamman wato wadda take faruwa a matsaloli kenan wanda suke wakana a zamantakewar aure, kuma muke samar da shawarwari ko kuma hanyar da za a bi a warware su ba tare da an kai ga rabuwa ba. Ya zamto ana zamantakewar auren kamar yadda aka sani domin samun lada, zamantakewar aure domin samun farin ciki, zamantakewar aure ta yadda za a bauta wa Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin kwanciyar hankali, nutsuwa da kuma farin ciki. Kamar yadda kuka sani dai mukan gabatar da wannan shiri a dukkanin ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Wannan rana kamar yadda muka yi alkawari za mu tattauna da wato a Dr. Zahra Muhammad Umar. Muna neman afuwarku a bisa rashin wato kawo muku shirin tare da ita. Sha'ani ne na ayyuka da suka ɗan yi yawa, to da fatan za ku yi mana afuwa kuma insha Allahu za ku ji mu ɗauki tare da ita in Allah ya yarda. Amma kafin ku ji maudu'in da za mu tattauna a wannan rana, bari mu karɓi saƙon talla. Idan muka dawo ya so shirin sai ya ɗora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Don kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A wannan makon maudu'in da za mu tattauna shine wato wani al'amari ne wanda yakan faru musamman a yanayi na zamantakewar aure. Idan muka ɗauka zaman aure da ake yi a halin yanzu, zaka ga mutum za a ƙulla auren ma misali tun a farko. Batu ne dai misali akan wani abu da za a iya cewa kawaici ne ko kuma a rashin menene dai ko kuma rashin fahimtar abin yadda ya kamata ne. Magana misali yanzu mutum tun ana waje zai ga mata wadda zai aura tana budurwa, ita ma ta gan shi, amma sai ya zamto ba za su iya bayyana wa junansu sirrin cewar ina son kaza ko kuma ba na son kaza ba. Sai su ga wannan abun kamar ko naƙasu ne ko kuma a'a kunya suke ji ne ko kuma a'a wai kara ce. Zaman aure fa zama ne wanda ake yin sa na dindindin, zama ne wanda za a ce mutu ka raba ko kuma haka ake ƙulla shi, dama ba a maganar ma warware shi. Zama ne wanda za a yi haƙuri a ciki, amma ya zamto Rashin fahimtar junan da yake mafi yawanci shi yake kawo duk wata matsala ko kuma illa da yake. Idan kana waje za ka auri mace, za ka duba irin halayenta da yanayin tarbiyyar gidansu. Shin ta cancanta ka aure ta? Idan ta cancanta ka aure ta, to za ka aure ta. Amma kowane ɗan adam ka sani yana da halayensa wanda Allah ya halicce shi da shi. Misali, ita ta zo ba mamaki mutum ce wadda ba ta son ƙazanta misali. Sai ya zamto kai kuma ƙazami ne. Ka gane? Sai ya zamto kuma ita ba za ta fito ta faɗa maka cewar ni fa ba na son ƙazanta ba, abin da kake na ƙazanta ba son shi nake ba, ba zan iya jurewa ba da sauransu. Wato mace ba za ta iya ce masa ba na son ƙazanta ba, kai ƙazami ne, ko kuma a'a ta nuna masa hanyar da za ta gyara, ta bayyana masa cewar ma abin da yake yi ba ta so. Wannan ba ƙaramar illa ba ce ba. Sai ta tafi da wannan abin kullum yana yi, yana wannan ƙazantar, shi bai san cewar yana ɓata mata ba. Sai ya zamto kina ta tara baƙin ciki a ranki, kina ta tara baƙin ciki a ranki, kina ta tara baƙin ciki a ranki. To wani ɗan ƙanƙanin abu ma zai yi sai ki ji ya fita a ranki, ko kuma ya kawo husumar da dama can kina tara shi, kina tara wannan baƙin cikin misali. Ko kuma a'a, kai ne misali ka je kana tare da matarka ko kuma a'a budurwarka tun kafin ka aure ta. Yana da kyau a ce an fahimci juna, a fahimci juna menene kake so sai ya ringa maka, menene baka so sai ta daina maka, menene kike so sai ya ringa yi miki, menene ba kya so. Ya zamto an samu wannan fahimtar juna. Wannan fahimtar juna tana gaba da komai a ciki, saboda tare za ku zauna. Idan ya ɓata miki in kin farin ciki a wajensa za ki samu, in ma akasin haka ne dai tare kuke. Kai ma haka misali, in farin ciki ne a wajenka za a samu, idan kuma akasin haka ne still kai ma dai hakan. Kuna nan tare dimin da'iman. Wanda za a ce za ka zauna da shi, ka wuni da shi, ka kwana da shi, ka tashi, ba wai kwana ɗaya ba, ba shekara ɗaya ba, ba adadi aka ɗiba ba misali. Tunda duk ba wanda aka ce masa ga kwanan da za ka yi a duniya ko ga shekarar da za ka yi a duniya. To ka je ka auri mace, ka kawo ta, kai baka faɗa mata cewar ba na son kaza, karki kaza, karki kaza, a'a. Ka kawo ta ka ajiye ta kawai kai ka yi aure saboda kana son ta. Wanda kake so idan har kana son shi tsakani da Allah, za ka same shi, wane ba na son ka yi kaza, kaza da kake kana ɓata min rai, kaza da kake ba na so, shi kenan. Me na fi so? Kai ai na fi son kaza. Misali, a na fi son kai wanka, kai kwalliya, ka zauna mai hira da kai, kar ka tafi yawo in ka taso daga aiki, kar ka tafi yawo ka bar matarka a gida misali, ta ringa nuna maka a ni ba na son wannan. Ya zamto a'a tunda ba kya so, eh to shikenan sai a daina. Ba hanyar da za ka samu, shaiɗan ma ba zai samu kafar da zai iya shiga tsakaninku har ya kawo husuma ba. Sai ga ana ta rigima misali, saboda kai kana ta dannewa, kai baka faɗa mata cewar baka so ba. Sannan ita tana yi misali, tana abun nan baka so misali, leƙe take ko kuma a'a fita take ko kuma a'a ƙazama ce ko kuma a'a gashi nan dai ko bata iya girki ba ko duk irin waɗannan matsalolin. Menene matsalar? Kaza ce, ya kamata ki gyara kaza cikin ruwan sanyi misali, a hanyar da zaka bi, ba wai ka je kuma ka samu mutum a cikin mutane ka ringa masa faɗa ba, irin ke ƙazama ce ko ke baki iya girki ba ko ke kaza. A'a, ka same ta kai da ita, dama tsakaninku ne ai, ba wanda zai shiga tsakaninku, babu kowa. Ka mata nasiha irin ba na son kaza misali, ya kamata ki je ki koyo girki, girkin da kike, ko kuma a cikin laluma ma ana girke-girke na zamani, ya kamata in kai ki makaranta ki koyi girki na zamani da sauransu. Kai mata cikin dabara, ba za ma ta gane cewar bata ma iya girkin ba. To idan Allah ya taimake ka ta je ta koyi wannan girkin, shikenan za ka ga a'a in ta yana wani abun misali, in ƙazama ce ta sa kaya yau ta maida shi gobe jibi, kamar yadda wasu suke faɗa, mace sai ta sa kaya sababbi so wankakku gogaggu so 5 a rana misali, ta sati ba ta yi wanka ba. A sai ka je kai mata mana, matarka ce ai. Ka ce kawai yau ai tare za mu yi wanka ko kuma a'a ni zan miki wanka da sauransu. Ka yi wannan lada ma za ka samu. To amma idan ya zamto kai ka aje wannan, kai baka faɗa mata cewar ba ka son wannan abun ba, sannan kuma baka ɗora ta akan hanyar da za ta bi ta gyara ba. Idan kana zaune da ita, ba mamaki wataran cewa za ka yi miƙo min cokali, bata miƙo cokalin nan akan kari ba, ƙila ka hau faɗa akan miƙo cokali, ƙila har ta kai ga an rabu. Ba wai cokalin shine matsala ba, da yawa matsaloli za su yi ta faruwa. Misali sai a ce Akan kaza suka rabu. Sai a kalli abin a ga ai ƙanƙanta abin ta kai. Sai a ce akan wannan abin ta ba wannan ɗin ba ne, dama can akwai abin da ake ta tarawa, ana ta tara baƙin cikin, ana ta tara baƙin cikin. Wannan abin zuwa zai sai ya taso wa'innan baƙin cikin da yake rai, shikenan sai a yi abin da kuma kwata-kwata kowa ba zai zo ya ji daɗi ba. Tunda kuna son junanku, wanda kake so ko wanda kike so mutum ne wanda zaka zauna da shi. Mijinki abokinki ne, mijinki yayanki ne, mijinki ƙaninki ne, mijinki ɗanki ne. Duk abin da zaki wa ɗanki zaki wa mijinki, abin da zaki wa babanki zaki masa, abin da zaki wa yayanki zaki masa, abin da zaki wa ƙawarki, abokinki, shi ne dai a yi wasa, a yi dariya da sauransu. To amma in har ya zamto fa akwai wani hali da bai iya fitowa ko kuma baki iya faɗa masa cewar ba na son irin hali kaza ba, to akwai matsala. Dole dole ƙarshe sai an zo an samu matsala. Daga ƙarshe a zo kowa ba zai zo ya ji daɗi ba. Tunda an zo an rabu ko kuma an zo ana ta matsala, shi ma ƙila yana haƙuri da ke kuma shi ma ƙila yana miki kawaici. Ko kuma dan ba kawaici ba ne, ba haka ake kawaici ba, ba wannan ake kawaici ba. Abin da ake yi wa kawaici abin da zai zo a bisa kuskure. Amma duk abin da zai zauna dimin da'iman, misali kamar ɗabi'a ce ta mutum ko kuma wani abu yake yi, shi bai ma san yana. Yanzu misali mutum zai iya tana aikata abin, misali ita bata san cewar ma tana ɓata maka rai ba. Tunda kowane lokaci ba za ka nuna mata ɓacin ran ba, ko kuma in ka nuna ka shigo cikin ɓacin ran ko kuma ka nuna ɓacin ran ta yi ta yi da kai, menene ya ɓata maka rai, ta kwantar maka da hankali, amma ina kai gum baka faɗa mata abin da yake damun ka ba. Sannan kuma nan ga abin da yake damun naka, kuma faɗa mata shine solution, shine waraka, ita ce hanyar da za a magance wannan damuwar da take damun ka. To me kake tunani zai faru? Akwai magana da a shirye-shiryenmu na baya da ake magana irin wannan ya sha kashe maza. Mutum kawai ya faɗi zuciyarsa ta saboda yana ta tara baƙin ciki, yana ta tara baƙin ciki, kuma ko da kyautatawa ma ba zai zamto yana kyautata miki ba misali, ko kuma ba za ta zamto tana kyautata maka ba, saboda kana yin wani abu wanda ba ta so ko kuma kina yin wani abu wanda baya so, amma me shi bai fito ya faɗa ba, ko kuma ke baki fito kin faɗa masa ba. Sai daga ƙarshe kuma sai a zo an rabu, gashi ana son junan amma kuma zaman ba a iya ba. Tunda duk wanda zaka zauna da shi a ko ina ne, wane abin da nake so kaza kaza ne, in ba na son kaza ba na son kaza, shikenan kowa yana da nasa ra'ayin. Ƙila kai abin da kake so, kowa kuma dama zai yi haƙuri. Abin da bai zama dole ba dama in aka ce ba a so sai ka haƙura da shi, dama ba dole ba ne ba. Ke ma abin da bai zama dole ba in an ce ki yi haƙuri da shi sai ki haƙura da shi, dama ba dole ba ne ba. To sai kuma abu na biyu, a zo a ce ba na son kazan, a ɗauke shi shi kuma in ana son a ɓata mai gida ranar kuma shi za a yi. Wannan ma illa ce babba. Duk wanda zai fito ya nuna maka cewar baya son abu kaza, to baya so ɗin ne. Kuma kar ka taɓa ƙoƙarin yi masa wannan abun da niyya wai don ka ɓata masa rai. Kai kake zaune da shi, har kullum ina faɗa a cikin shiri, matar da kake, mijin da kike zaune da shi, idan kika faranta masa rai, kanki kika faranta wa rai. Idan kika baƙanta masa rai, kanki kika baƙanta wa rai. Idan kin so ki samu farin ciki, in ba ki so ba kanki. Saboda idan ya zamto baya cikin farin ciki, ke ma dai kina nan ƙunshe a cikin gidan, sai dai shi yana fushin, shi ƙila ma yana yi mai dalili ne. Ke kuwa fa kina nan a cikin gidan ga ki a ƙunshe, kuma ke ma kin cusa kan naki baƙin ciki. Tunda ba za ki samu farin ciki a wajensa ba, kuma ba za ki samu farin cikin a tare da ke ba ke kanki. To kai ma misali mai gida, mai gida ba na son ka ringa kai dare, ko kuma a'a mai gida ba na son hali da kake yi iri kaza. A'a, kai kuma sai ka ɗauka sai kai ta yi a matsayinka na mai gida. Ba za ka ɗauka cewar wato shugabanci kake yi ba, jagoranci ne, kuma Allah zai tambaye ka akan abin da kake yi wa mutum. Har mutum ya fito ya faɗa maka ya ce maka ba na son abu kaza, ya kamata ka daina. Matarka tana da haƙƙi a kanka in har abin nan ba saɓa addini ko shari'a ko kuma wani abu wanda yake na dole ba, abu ne wanda dama mafi yawanci zaka ga ba a so. Abu ne mara kyau. Duk wani abu da zaka ga mutum ya ce baya so ba lallai ne abu ne mai kyau ba. Kai kuma sai ka ɗauka ka ce kai oga ne, ba za a faɗa maka ba. Ba haka fa. Ɗanka ma za ka iya haifa ya zo ya maka gyara, ya ce maka abin da kake yi kaza ba daidai ba ne ba.
Sai ka ɗauka duk mutumin da yake mai ilimi, mutumin da suka fi wayewa, mutanen da suka fi wayewa, mutanen da suka fi ilimi, mutane ne waɗanda suke karɓar gyara. A'a, su wasu ma neman gyaran suke yi. Akwai labari ko kissa da za ta zo a baya misali, mutum ne zai rubuta littafi. Idan mutum ya rubuta littafi sai ya samu, ba zai je ya samu masoyinsa ya nuna masa ba, sai ya samu maƙiyinsa wanda baya ƙaunarsa da sauransu, sai ya je ya bashi ya ce ya duba masa yayi daidai. Da gayya zai ringa cewa gyara nan, birkita can, gyara can. Shi kuma wannan haka, to haka ake so. In dai kana son ka zama ba a mutum da ya ba tara yake ba, to ka zama 99.9 ko ki zama 99.9, to ki kasance mai karɓar gyara tare da yin aiki da gyaran. Duka duka saboda lokaci a nan abubuwan da yawa, amma dole a nan zan dakata a wannan shiri na wannan rana. A madadin dukkanin mutanen da suke muke gabatar da wannan shiri tare da su da dukkanin abokan aiki na mujallar Matashiya, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Kuma da harshen Hausa.
Addini